Ina ɗauke kai, ina ta jin tsoro, ogana ga ya ce mun ka kula shi, yana da 'yan mata da yawa yawwa, sai na ce kula shi. To amma da yake a lokacin HRB kamar nan ne cibiyan da ake yin editing, so ana kawo Yakubu Muhammad yana zuwa ya yi editing din wani fim din su, na manta wannan fim din, Amina Sayallan san ka me dalili ka ji
Na tuna sunan.
ya kawo editing din wannan fim din kamfanin a lokacin. So to in ya zo a wani lokacin Sani Danja yake dan zo, shi ma da yake Sani Danja shi ma a lokaci yana da dan rawan kai haka yake.
A'a. Aha, idan ya zo.
Eh, in ya zo sai ya zo ya ga Yakubu, shi kuma Yakubu irin sai muka zama kamar abokanai aminai ni da shi. Because muna yawan hiran fim din India lokacin da aka saki irin su Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kuch Kuch Hota Hai, a lokacin aka saki fim din. Subhanallah, sai in zo in ta bashi labarin fim. Ni da Yakubu muka zama irin aminan juna ɗin nan a lokacin sosai. Na ma fi saba da Yakubu akan Sani Danja a lokacin. Sani Danja in ya zo kawai ya zo ansa kuɗi ne ko ya zo yin wani abu kai ya tafiya shi kawai.
Yana da.
Eh, shi ke na kawai Yakubu shi ne aiki. To muna nan muna nan, wata rana mun fita shooting, wani shooting za mu yi shooting a Ni'ima. Sai Sani Danja sai ya ji ciwo a hannun shi.
Subhanallah.
To da ya ji ciwo a hannun shi, ban taba gani irin wannan ciwo, ban san a ce mutum hannun shi yana fita ko kafa na fita ko wani makamanci hakan ba. So ban taba gani ba tun da nake a rayuwata, ba ma san ana yi ba. Kawai sai hankali na ya tashi, sai na fashe da kuka. So da na fashe da kuka irin ya aka zo aka ɗauke shi aka kai shi asibiti, sai na ci dinga kiran Yakubu, da yake na gaya maka dama na fi shakuwa da Yakubu biye da Sanin. Sai na dinga kiran ta, ya jikin shi, ya yake, ya samu sauƙi, irin dai a haka nan. So Sandan was so touched da yanda na so da tsana, ba yau ba wani magana muke da shi ba, ba wani mutunci ba, amma yanda ya ga na kula da shi din, ina kula, ina kira, ina bibiyan ya yake, ya jikin shi, so abin ya taba shi sai ya ji daɗi.
Nuna kula.
So ba fitan shi bai fi da kwanaki kaɗan ba muka je shooting wani ƙauye, sai muka samu wani ɗan ƙaramin accident yanda gida ya ruso mana aka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruso mana aka shine sanadiyan da yasa ya kawo ciwon da wannan ta yi, ya sunan wacce ta rasu nan, mama ba Hajara Usman ba, Jamila Haruna.
Haruna na.
Ni da ita ne muka ji ciwo. Ita Jamila Haruna kodanta ya tabu a lokacin,
A lokacin.
ni kuma kafata ya karye, na samu karaya kafata. Karaya ake cewa. Na samu karaya a kafata ni kuma a lokacin. So da aka zo aka kai ni gida, sai Sani Danja labarin cewa ai sai ya zo gidanmu a nan Brigade, kasuwa da kare, gidan Naira da Kwabo, nan gidan babana.
Kin karye.
To da ya zo sai ya tambaya, sai ce ina nake, sai aka ce mai ai ina wajen mai gyaran kafa. Cewa in aka kai ni tun safe, da yamma ake zuwa a ɗauko ni a dawo da ni gida. Sai Sani Danja sai ya ce wai a'a, shi zai dinga zuwa yana kai ni da safe, da yamma in ya gama aiki zai je ɗauko na can ya dawo da ni gida. Sai mama na ta ce ta ce ba za ka iya ba.
Ikon Allah.
Ta ce muna alƙawarin mun gode, Allah ya saka da alkhairi, amma ba za ka iya ba, dan yau da gobe ta fi ƙarfin wasa.
Na.
Sai ya suka ce da Allah ya baka dama dai, duk da Allah ya baka iko ko Allah ya baka dama, in ka je duba ta, in zuwa ɗaukan ta, ka ɗauko ta ka kawo ta. To wata rana shi Sani Danjan ya zo gidanmu duba ni, ya duba ya, sai ya ga mama ta takura min, ta ce min sai na yi sallah. Ina ta cewa ina ciwo ya min, ciwon ya yi tsanani, ba zan iya sallah ba. Ma shi dai yake gaya min, ya ce abin da ya sa shi ya fara so na a zuciyar shi, dan na sha tambayar sa cewa me yasa ya na so na, ka gane? Shi abin da ya fara so na, ya san cewa daga gidan ƙwarai na fito, wai shine daban da kafata ta karye a kumbure, komai yi min ake yi, amma mama na ta min alwala ta sa ni a gaba ta ce na yi sallah.
Ta matsa sosai.
To ta yi ta takura mu sai na yi sallah na sallan nan.
Ikon Allah.
To wai shine kawai abin da ya shiga ran shi, ya ce kai, ya ce gaskiya ya yi na'am, ya yi na'am da tarbiyyar gidanmu ke da shi, da irin tarbiyyar da ake bayarwa a gidanmu. Tun daga lokacin kawai ya je ya fara ƙaunata. So da muka zo na da na zo na samu sauƙi, To da na samu sauƙi daga rashin lafiyan nan, a daidai lokacin nan kuma wani abu ya faru a HRB da ba na son in kawo zance, ana son faɗa kuma duk abin da abin ya
Ikon Allah.